Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hattara da 'yan mata masu saurin miƙa wa samari zuciya da sunan cewa na samu kyakkyawa dogo fari mai hanci na gaban mota. Za ku ji yadda wani matashi da ya ƙware wajen yi wa mata sibaran na bayye ke bayyana cewa a halin yanzu dai sama da wayoyin 'yan mata 30 ya habzi da su.
Sunan ki ya fito za ki karɓa, to sai mun je sai in karɓi wayarki. Sai mun je haka gurin abinci misali mun zauna sai in karɓi wayarki.
Shi ma wani turu da ya addabi unguwar Rangaza a halin yanzu dai sama da babura 300 ake nema a hannunsa bayan da suka ce shi kadai yana iya kwashe babura biya lokaci ɗaya wanda kuma nan take yake ɓacewa. To amma sai dai ba duhun fataki aiki domin kuwa a yau zai kwana ya kuma hantse a gidan ajiya da gyaran hali na Kurmawa. Cikin karo na biyu a shekarar nan an sake kwatawa wai da mace ta haifi mace za ku ji yadda juna biyun wata mata ya laye zana bayan da EDD ya cika ga mai juna biyu sai dai jinjiri ya yi laye zana. Muna tafa da yadda zanga-zangar 'yan sanda ta kasance na neman a cire su daga wani tsarin biyan fansho da suka ce babu komai a ciki banda wahala da kuma tsotsar jinin jikinsu. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin na yau dai zai faro ne daga can birnin tarayya Abuja, inda a yau tsofaffin 'yan sanda da suka ajiye aiki suka fara gudanar da wata zanga-zanga ta musamman wadda suka kira sun faro ta ne ba gudu ba ja da baya har sai an cire su daga wani tsarin biyan fansho da suka kira babu abin da yake haifan musu illa ciwon zuciya. Yadda aka sha turna a gaban babbar shalkwatar 'yan sandan ta ƙasa kenan bayan da 'yan sandan suka yi dandazo a gaban babbar shalkwatar 'yan sandan da ke birnin na Abuja, inda suke bayyana fushinsu kai tsaye ga babban sufeto ɗin, suna masu cewa sun shiga damuwar yadda su kaɗai suka san abin da suke ciki, manya daga can sama babu ruwansu. Masu zanga-zangar dai sun buƙaci gwamnati da ta duba halin da 'yan sanda ke fuskanta, yadda albashinsu na fansho ya shiga mawuyacin hali bayan ka shafa shekaru 35 kana aiki, amma da ka kammala aikin ka kare da 10,000, 25,000, a inda mafi kololuwa kwamishinan 'yan sanda guda fanshansa irin wancan tsari baya wuce naira 40,000. Har ma dai ɗaya daga 'yan sandan ke bayyana cewa.
Sunana retired DSP ɗan Yaro Sani. Kaga IG ya fitar da kansa a ciki, DIG ya fitar da kansa a ciki, AIG ya fitar da kansa a ciki. Sai aka bar mu daga kwamishina sai mu zuwa ƙasa.
To garin yaya aka haka?
Saboda tsabar cuta. To yanzu ma wani abu da muke ji labari, wai an ce kwamishinoni ma an ce za su fitar da su. Daga kwamishina zuwa DC, kaga daga AC zuwa ƙasa kenan muna cikin wahala. Haka muke jin labari, wai wannan mun tabbatar ba.
Duk ba a yi muku bayanin duk wata ga abin da za a dinga baku ba?
Ba abin da aka ce, babu abin da aka ce. Sai dai daga baya ka gani alert an baka yan 35, wani 40,000. Ka je neman bashi ma ba za su baka ba. Ka je neman taimako ba za a yi ma ba. Sai dai ka kare haka.
Duk da cewa a kuɗin ka.
Duk da cewa kuɗin ka ne. Ba ma shi ba ma manyan-manyan ƙasar nan duk mun kai musu takarda tun da muka fara abun. An kai musu takarda ga halin da ake ciki. Kuma ai shi ma ya IG an kai mai takarda. Shi ma kwamishina an kai mai takarda. Duk sun san da wannan magana. Kuma sun san abin da ake ciki.
Duk menene martanin su?
Martanin su saboda ba sa ciki. Amma su yanzu sun fitar da kansu.
Da yammacin yau ne dai aka rawaito babban sufeto ɗin ya shiga wata ganawar sirri da 'yan sandan da suka kammala ayyukansu a wani lamari mai kama da danna ƙirji, suna mai cewa za a yi abin da ya kamata wajen ganin cewa wannan matsala bata ci gaba da hayayyafa ba. Yanzu kuwa Ramlatu Labaran Tanko, idan har kin shirya bismillah, ɗauke da rahoton sakonnin da masu sauraro ke aiko mana a dangane da rahotannin da kuke saurare.
Inda za mu fara da saƙon Umar Muktar, inda yake cewa duk 'yan son zuciya ne a ciki. Ƙungiyar 'yan son zuciya dai ko? In ji Bunyamin Sabi'u. Ra'ayinsu ne ba ra'ayinmu ba, in ji Umar Muktar. Allah ya sa ƙungiyar ta rushe gaba ɗaya, in ji Umar Abubakar. Allah wadaran naka ya lalace, in ji Sazali Isa. Mun yi Allah wadai da wannan ƙungiya, in ji Adamu Ilyasu Adamu. Awal mai kifi cewa yake ku dai goyi bayan gidajenku ba dai waɗanda za ku bi bayansu ba. Ƙungiyar 'yan maula dai masu ci da ceton al'ummarsu, in ji Mansur Abdullahi Tela. Shi kuwa saƙon Nasir da na Nafi'u da na Aisha Ismail dukkaninsu fatan alkhairi suke. Za ku iya ci gaba da turo mana saƙonku na murya ta kan lamba 08134982159.
A gaida Ramlatu Labaran Tanko mai capacity. Yanzu kuwa sai kotun magistrate mai lamba 2 da ke zamanta a rukunin kotunan da ke unguwar Noman's Land, a inda aka gurfanar da wani matashi mai shekaru 20 a duniya mai suna Tasiu Ubale tare da takaddun tuhumar 'yan sanda guda 18. Ana dai tuhumar wannan matashi ne da laifin haɗa kai da kuma tsallakawa gidan mutane daban-daban a unguwar Rangaza a nan Kano tare da ɗauke musu baburan hawa. A takardar tuhumar farko, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya tuhumi Tasiu Ubale da laifin tsallakawa gidan wani mutum mai suna Awwalu Salisu, inda ya ɗauke masa babur ɗinsa na hawa mai kimar kuɗi naira 1,600,000. Nan take dai ya amsa cewar lalle ya aikata haka. Yayin da a takardar tuhuma ta gaba kuwa an tuhumi wannan matashi da shi ma dai har wa yau laifin kutse gidan wani mutum inda ya ɗauke masa babur mai kimar kuɗi naira 700,000. Sai dai a lokacin da aka karanta wannan takardar tuhuma ya yi musu, yana mai cewa ba lallai ya iya tuna al'amarin ba, matuƙar dai bai ga mutumin da yake da awar cewa ya shiga masa gidan ba. Takardar tuhuma ta gaba kuwa ta 'yan sanda ta tuhumi Tasiu Ubale da laifin tsallakawa gidan wani mutum mai suna Aminu Isa, inda shi ma ake zargin ya sace masa wani babur ƙiran lifan mai kimar kuɗi naira 200,000. Shi ma dai ya yi musu da cewa al'amarin ba haka yake ba. Takardar tuhuma ta gaba kuwa an tuhumi wannan matashi da tsallakawa gidan wani mutum mai suna Abubakar Zubairu, duka ɗaya unguwar Tarangaza, a inda ake zargin ya sace masa babur mai kimar kuɗi naira 95,000 tare kuma da wata wayar hannu mai kimar kuɗi naira 16,000. Nan take dai ya amsa cewa lallai hakan ta faru. Takardar tuhuma ta gaba kuwa an tuhume shi ne da laifin shiga gidan Zahardini Rabi'u tare da wani abokin tagwaitakarsa wanda a halin yanzu tuni zakara ya bashi sa'a, inda suka sace masa wani babur mai kimar kuɗi naira 1,200,000, inda nan take dai amsa cewa lallai hakan ta faru. Takardar tuhuma ta gaba kuwa shi ma dai an tuhume shi ne da tsallakawa gidan wasu mutane Abba Musa da kuma Musa Abba, inda shi ma ya ɗauke musu babur mai kimar kuɗi naira 750,000. Shi ma dai kai tsaye amsa cewa lallai ya yi wannan kutse. Takardar tuhuma ta 12 kuwa an tuhume shi ne da laifin tsallakawa gidan Suleiman Labaran, a inda shi ma ake zargin ya sace masa babur ƙirar lifan mai kimar kuɗi naira 520,000. Sai dai ya yi musu da cewa bai aikata ba. Takardar tuhuma ta 13 kuwa an zarge shi da laifin kutse gidan wani mutum shi ma a inda ya sace masa babur mai kimar kuɗi naira 1,660,000, duk da yake shi ma dai ya musanta. Daga bisani dai mai shari'a ya sanya ran 4 ga watan gobe domin dawowa kotun alabashi kamar yadda lauyan gwamnati ya nema kafin ranar idan an samu shawarwarin gwamnati. Shari'ar za ta koma kotun da ke hurumi da sauraron wannan ƙara. Kasancewar tuhuma ce ta babban laifi, wanda a ranar ne kuma za a ƙarasa karanta takaddun tuhumar waɗanda a yau dai ba su samu halartar zama kotun ba, har ma dai daga bisani wasu daga makarayan ke cewa.
Sunana Auwalu Salisu. Lokacin da bayan ya tara yaro na ya ƙwace mai mashin din again, shine sai nake bibiya, sai ake gaya min ai yaron yayi kaurin suna wajen ɗauke mutane babura. A ce wannan, a ce wannan, to ko mutane da yawa suna shakkun yaron sakamakon ana zargin kamar yana da asiri haka. To shine bayan na kama shi ni kuma na in ya zo sata baya kamuwa. Shine ni kuma bayan mun kama shi ni kuma na cewa mutane wanda suka san baburan su an ɗauka, muka ba su da sanarwa su zo state CID, yaro an kawo shi state CID. Sama da mutum 30 sun zo duk a nan unguwar. Zai ce in ka zo in ya gane ka zai ce ne shiga gidanka lokaci kaza na ɗaukan ma.
Amma ni wayoyin ba su suka ɗagan hankali ba irin yadda ya ɓarke silin da wuƙa ya shiga har ɗakuna na, silin ɗin gidana ya ɓaɓɓarke ya shiga ya cikin dare ƙarfe 3 dare yayi wannan sace-sacen. To wannan shi ya ɗaga min hankali, na ƙoƙarin cewa mahaifinsa yana mara masa baya akan kes ɗin, shi yasa na ce to ni kuma zan yi ƙoƙarin sai an kama shi saboda a daƙile wannan alɓarnar.
To babban fatan da ya har kullum Ubangiji ka kare mu da bala'in ban ji ba ban gani ba. Yanzu kuwa sai batun matashin nan Muhammad Usman ɗan asalin unguwar Ƙofar Wambai, sai dai a yanzu ya bayyana cewa yana rayuwa ne a can ƙaramar hukumar Gezawa, wanda a ƙarshe dai bayan dubinsa ta cika ya yi bayanai filla-filla yadda yake amfani da salo iri-iri wajen anshewa 'yan mata 'yan kwalisa wayoyinsu. Na san dai mai sauraro za ka yi mamakin yadda a ce budurwa ganda ƙaiƙai, a ce har saurayi ya karɓe mata waya. To ai babu mamaki, domin kuwa ai duk lamari ne ake na soyayya da shiga zuci a yi male-male. Muhammad Usman ɗan asalin unguwar Ƙofar Wambai a lokacin da yake bayanai filla-filla a gaban 'yan sanda ya bayyana cewa yana yaudarar 'yan mata ne da sunan ya zo a yi soyayya, har ma dai ringidi-ringidi idan abu ya yi daidai a tafi magana aure. To amma dai sai daga bisani ya fito da wata sabuwar yaudara da damfara da sunan cewa wai ai za a ba su tallafi ne na gwamnatin tarayya. Daga nan shi kenan ga mai tsautsayi ta zama nama.
In an taɓa kawo ni kwanaki Gunka a anjima.
To wancan kawo ka da aka yi laifin me kai?
Waya na karɓa.
A wurin wa?
Mata da na fito na yi.
Ka yi me?
Na ƙara yin hakan.
Bayan wancan kai ka da aka yi kai shekara 2.
Eh.
To me kai yanzu aka kamo ka?
Waya na karɓa.
A wurin mutane nawa ne?
18.
Ya kake karɓan wayan?
Ce musu nake za a ba su tallafi haka na kayan abinci da kuɗi.
To kai ina mahaifinka?
Ya rasu.
Mahaifiya ba?
Tana nan.
Sana'a me kake?
Ɗinki nake.
Kana da aure?
Eh.
Mata nawa, 'ya'ya nawa?
Ɗaya.
'Ya'ya nawa?
A'a babu.
To kai ba za ka yi tunanin cewa wani abin da kake ba daidai ba ne a baya ka je ka shekara 2 duk da aka ka fito kana cutar mutane?
Na sani ba daidai ba ne.
Ya kake da wayoyin?
Sayarwa nake.
Suwa kake sayarwa?
Eh, suna nan su ma.
Ko an kamo su?
Eh, an kamo su.
Kakakin rundunar 'yan sandan na Kano CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa nan da ɗan lokaci kaɗan da komai ya kammala za su miƙa shi gaban kotu domin da ya girba abin da ya shuka. To ai dama 'yan magana kan ce idan har yaro ya ce zai haɗi gatari sai ka sakan masa ƙota. A shirye-shiryenmu da suka gabata mai sauraro, idan dai baka manta ba mun kawo maka labarin yadda wata mata ta yi kirarin cewa daga fitowa daga gidanta na aure da ke unguwar Rijiyar Zaki a nan Kano za ta je gidansu da ke unguwar Ja'en, ta haɗu da wasu mutane wanda a nan dai suka yi wani abu mai kama da garkuwa da ita. Kwana guda dai waccan baiwar Allah kamar yadda ka ji bata san a inda kanta yake ba, duk da cewa ɗauki take da juna biyu. A ƙarshe dai saboda matsi da firgici har ta kai ga ta haife abin da ke cikin nata, suka kuma ɗauke jinjirin, daga bisani suka kuma koro ta. A wancan lokaci dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta bayyana cewa tuni ta buɗe bincike tana kuma ci gaba tare da gano hakikanin abin da ya faru. Sai dai a iya cewa irin wannan lamari fa na neman maimaita kansa, musamman ma da yadda aka sake jiyo kwarmatan yadda unguwar Rijiyar Lemo layin 'yan babura wata baiwar Allah ita ma kwanaki 5 kenan da suka gabata ta yi ikirarin cewa wani lamari makamancin haka ita ma ya faru da ita. Har ma dai a wancan lokaci a wata zantawa da wasu daga magabatanta sun bayyana cewa kwana guda bayan da aka nemi wannan 'yar uwa tasa aka rasa, an aiko wa da ɗan uwanta sako cewar ga 'yar uwar taku nan da kuke nema, amma dai ɗan cikinta mun ɗauke. Al'amarin da ya tamkar a mafarki bayan da 'yar uwar tasu ta dawo hannu, sai gashi dai lamari ya tabbata babu juna biyun, sun ɗauke ɗan wasu mutane da har dai zuwa yanzu ba a kai ga gano haƙiƙanin su wane ne ba. To amma dai mai sauraro, idan Allah ya so za mu ɗora a shirinmu na gaba, akwai sauran zance. A safiyar yau ne mai martaba sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, ya buƙaci da ɗauki tsatsauran mataki akan masu dukan matansu. Mai martaba sarkin ya buƙaci hakan ne yana mai cewar babu wani musulmi na gari da ke dukan mata. Yana mai cewa malamai da limamai na da rawar takawa wajen sauya ɗabi'un al'umma domin dai kawo ƙarshen wannan abin da mai martaba ya kira ɓarna. Sai dai dangane da wannan al'amari mun zanta da wakiliyarmu Malama Binta Khalid Muhammad, wadda ta ce ai wannan kira na mai martaba sarki ya zo a kan gaba.
A gaskiya yadda na ji labarin nan, a dawo maganar gaskiya, sai na so hukuncin irin ya tafi bai ɗaya duka gari, saboda me yadda ake samun ake dukan mata. Gaskiya ba zan maka ƙarya ba, ba abin da yake min ciwo irin in ga namiji ya zage kwanje yana dukan matarsa.
Eh to amma watakila hakan yana da alaka, an ce ba zo mu zauna zo mu saba. Ta yiwu matan ku kuke fara jangwalo abin da za ku hasala mazan, sai kuma sun zo abin nan sun huce haushinsu, su huce gajiyarsu.
Haka. Ya huce haushi tun da dai ba dan uwanta ba ne namiji, abin da ya kamata namiji ya zamanto ya zama ya ansa sunan shi namiji.
Amma duk wannan abin fa da kuke zargi ne, ba tabbatar ba.
Ba Ba zargi ba ne, abu ne da zan ce zan iya kuma jawa mata hankali a kaɗan a daidai wannan takin cewa duk halittar da ka gani da ke mace ya kamata a ce kin karancewa kika aura. Ya ma halayyarsa, eh, ya ɗabi'arsa da halinsa yake.
Shi wanda ake tare da shi. Gudun da kake mai ba daidai bai dunkula hannu.
Idan kin san dama can mai duka ne kuma kika san kina ƙaunar shi, saboda akwai waɗanda zaka ga an daka kuma sun koma. An da ke ta ɗin ta je ta yi jinya a gida kuma ana cewa ta koma saboda soyayya ta koma. Yanayi ko in ce hanyoyi da dama da ya kamata a ce namiji ba duka ba ne zai ladabtar da matar shi.
A ni kaina akwai shawarwarin da zan ba 'yan uwa maza ta hanyoyin da wato za su ladabtar da mata yanzu ba tare da ma ka ɗaga hannu ba.
Na'am. Ka da ke ta.
Wannan wani sirri ne, sirrinmu ne, watakila ko idan sun zo sun ba da abin sadaka ma gaya za a filin ƙwarai kira a gaya musu.
Sai a gaya musu. Wannan haka ne.
Amma dai gaskiya mu ma a nan muna cewa gaskiyar magana babu kamata kwata-kwata a ce namiji yana dukan ma.
Dan Allah dan Annabi, na san a ƙwarai kira tana zuwa ko ina, zan so mai martaba ya sa wannan doka akan maza ga baki ɗaya, ba ya tsaya akan masu rawani ba.
To. Ta Allah ya sa haka.
Da Duk da yake dai da yawa wasu mazan fa sun ce mai ɗaki shi ya san inda yake yi masa yoyo. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman Maram Lati Labaran Tanko, sai kuma Ishaq Sani Dambazau, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo, nake mana fatan saduwar alkhairi.